Masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili, filin da muke karanto muku littafin nan Mazan Jiya na uku, wallafar Abdulaziz Sani Madakin Gini. Shirin da ya gabata, kun ji yadda dakaru suka riƙa mamakin irin naci na Maraful da Wus, domin ba su taɓa ganin sadauki mai baƙin naci irinsa ba. Ɗan ƙaramin yanka ko sara ma ba a sa shi ya je ƙasa, sai dai kawai ka je na ihu sakamakon zafi da zogin da yake ji. To na muka dakata wancan shirin, kuma halin yanzu za mu ci gaba. A can cikin turakai Gimbiya Ramlatu Siyam kuwa, faɗan da ake tsakanin sadauki Najuwar da Gimbiya Ramlatu Siyam ya yi tsamari ainin, domin kowannensu ya gane kuransa, duk da cewar sun kasa koda lakuta jikin juna da makami, amma kowannensu ya gabza kowa naushi da bugu. Najuwar ya yi matuƙar mamakin yadda aka Ramlatu Siyam ta kasance gagarumar jaruma, amma da ya tuna sadokantakar mahaifiyarta sai ya daina mamaki. Lokacin da suka shafe sa'a 3 suna gumurzu, babu wanda ya samu nasarar kai wani ƙasa, sai da suka ja da baya bisa dole suka tsaya suna haki kamar zakaru. A sannan ne waɗannan dakaru da suka shigo turakar suka sake yunƙura za su afka Najuwar, amma sai Ramlatu Siyam ta sake hana su, suka ja da baya. Ko daga nan haka sai sadauki Najuwar ya bushe da dariya, sannan ya mai da takobinsa cikin kube, sannan ya gyara tsayuwarsa yana mai dunkule hannayensa biyu ya ce, tunda dai mun kasa cutar da juna da makami, ai sai mu fidda raini da ƙarfin dantse kawai. Ko da jin wannan batu sai jikin Ramlatu Siyam ya sanyi kamar ba za ta amince ba. Daga can kuma sai ta kwala ihu ta rugo gare shi, suka kacame da sabon masifaffen yaƙi. Tabbas Ramlatu Siyam ta yi ganganci, domin ƙwarewarta da sanin makama ba ta kai rabin ta Najuwar ba, tunda shi ya saba da karo da mazaje iri-iri, hatta mahaifin nata ma da kira yake samun nasara a kansa, balle ta da jarumtarta ma ba ta kai ta mahaifin nata ba. Ko da suka fara kai wa juna naushi da bugu, sai Najuwar ya kama hannayen Ramlatu Siyam ya murɗe su zuwa bayanta, ya ɗaure hannayen da wata igiyar tsami cikin zafin nama, sannan ya sauri ya ɗora wata wuƙa a kan wuyanta, ya daka dakarun da ke cikin turakar tsawa ya ce su dare su ba shi hanya ko kuma ya yanka ta. Ba shiri dakaran suka dare suka ba shi hanya, ya nufi ƙofar fita yana waye-waye da kallon dakarun don kada wani daga cikinsu ya shammace shi. Yana mai ingiza Ramlatu Siyam yana kuma daɗa riƙe hannayenta da ƙarfi, yana harɗe ƙafafunta don kada ita ma ta shammace shi da ƙafar tata. Ko da suka iso dab da ƙofar fita, sai kawai suka ga an doko ƙofar da ƙarfin tsiya. Take ƙofar ta faɗo ciki ta faɗi ƙasa rikita. Sai ga aljani Maraful da Wasu ya bayyana ɗauke da jaruma Rahila. Shi da Rahilan duk jikinsu ya kace-kace da jini, har suna layi kamar za su faɗi ƙasa. Ko da Najuwar ya arba da su sai cika da tsananin mamaki, domin bai taɓa ganin mahalokin da aka kulle a cikin wannan kurkuku har ya samu dama fitowa ba sai su. Nan fa aka fara kallon kallo tsakanin sadauki Najuwar da kuma aljani Maraful da Wus. Daga can sai Najuwar ya tuntsire da dariya ya dubi Maraful da Wus ya ce, ku bani hanya na wuce ko kuma na ƙara salaka ku. Kun san dai na fi ƙarfin ku tunda na kara da ku kun gani. Ko da jin wannan batu sai Rahila ta daka Najuwar tsawa ta ce, ai tsakaninmu da kai yanzu babu yadda ko bin umarni, tunda mun gane cewa kai mayaudari ne kawai kuma maci amana. Tunda har ka ci amanar sarkinka, to babu wanda ba za ka ci amanarsa ba. Ka sani cewa mun baro ƙasashenmu da komai namu domin mu mallaki Gimbiya Ramlatu Siyam, kuma mun sha baƙar wahala har mun kusa rasa rayuwarmu. Babu irin bala'in da ba mu haɗu da shi ba bisa wannan tabarki. Shin kana zaton cewa akwai wani abu da zai iya firgita mu yanzu? Ba ma kai ba, ko sarkinka ne muka fito na fito da shi a wannan lokaci, ba za mu gudu ba balle mu janye bisa abin da ke gabanmu. Kawai ka ba mu Gimbiya Ramlatu Siyam, in ba haka ba kuwa sai dai mu ci gaba da yaƙi, mai rabo ka ɗauka. Gama faɗin hakan ke da wuya sai suka ga an watso dakaru daga cikin turakar, sun baje a ƙasa matattu kimanin su 100,000 da ɗoriya. Sannan kuma suka ji an ci gaba da mummunan yaƙi a can wajen gidan.
Ihun mazaje da ƙara haɗuwar makamai sun cika dodon kunne. Ashe zura su aljani Barakul Masanur ne suka kawo sadauki Najawar ɗauki, domin sun gaji da zaman jiransa a can fada. Ohoho, nan fa gidan Gimbiya Ramlatu Siyam ya daɗa hargitsewa. Cikinsa da wajensa aka ci gaba da azababban yaƙi. Maraful da Wuz da Rahila suka afka Najawar suna ƙoƙarin ƙwatar Gimbiya Ramlatu Siyam daga hannunsa, amma sai suka kasa. Su aljani Barukul Masanur kwa sai suka rabu, suka tari dakarun da ke ƙofar gidan Gimbiya, kuma suka tari dakarun da ke ciki, aka ci gaba da bakin artabu. Nan fa aka ringa ragargazan maza, kasuwar cinikin ɗaukar rayuka ta baje kolinta. Sassan jiki na aljan da na bil'adama ya rinka yawo a sararin samaniya. Jini ko ya rinka feshi da fantsama ya wanke gaba ɗayan ginin gidan ciki da wajensa. Kai ka ce sabon shafe aka yi da shi. Sai da Najawar ya sumar da Maraful da Wuz da Rahila sau bakwai bakwai. Amma saboda naci, da zarar sun farfado sai kaga sun tashi an ci gaba da yaƙi da su. Babu yadda Najawar bai yi ba akan ya fice da Gimbiya daga cikin wannan gida nata, amma abu ya gagara, domin ko da ya bazar da su Maraful da wasu sun zube ƙasa somammu, da ya tunkari bakin ƙofar fita sai kaga dakaran da ke tsaranta sun sake masa rubdugu sun hana shi sakat. Hakika a wannan lokaci sai da Rahila da Maraful da Wuz suka gane kuransu kuma suka juyo ƙanshin mutuwa. Duk su biyun babu wanda bai samu raunuka a jikinsa ba sama da guda 10. Lokacin da su Maraful da Wuz suka yi suma na bakwai ne Najawar ya zare waɗansu gajerun wuƙaƙe biyu daga jikinsa da nufin ya fafe cikin su Maraful da Wuz. Ko da Gimbiya Ramlatu Siyam ta ga abin da ke shirin faruwa, sai ta ɗaga ƙafarta ta gaban fuskarta ta doki fuskar Najawar. Cikin gigicewa ya tsalle sama da baya, kafin ya duro ƙasa sai ita ma ta daka tsalle sama, ta tare shi, ta zare wata wukar a jikinta ta soka masa ita a makoshinsa. Najawar ya kurma uban ihu a lokacin da jini ya tsartuwa daga cikin makoshinsa, suka rikito ƙasa tare. Najawar ya baje a ƙasa yana kakarin mutuwa. A daidai wannan lokaci ne dakarun da ke tsaron Gimbiya suka gama kashe gaba ɗayan zuri'arsa aljani Barukul Masanur. Sai gashi babban cikin dakarun gidan ya shigo riƙe da kan aljani Barukul Masanur a hannunsa. Jini na daga a jikin kan, ya nuni da kan zuwa ga Gimbiya Ramlatu Siyam, kuma ya rusuna ya ce, ya shugabata, mun gama da dukkan maciya amanan mahaifinki. Gimbiya Ramlatu Siyam ta murmushi ta ce, ni ma na gama da shugabansu, gashi a kwance zai mutu. Ramlatu Siyam ta nuni da sadauki Najawar wanda ke kwance a ƙasan male-male a cikin jini, har a sannan bai daina kakarin mutuwa ba. Ramlatu Siyam ta tofa Najawar yawo a fuska ta ce, wannan shine sakamakon maci amana irinka. A daidai wannan lokaci ne Rahila da aljani Marafil da Wos suka farfado suna numfashi sama-sama kuma suna gani dishi-dishi. Ko daga nan haka sai shugaban dakarun gidan ya yunkura zai karasa kashe su Marafil da Wos, amma sai Ramlatu Siyam ta daka masa tsawa ya dakata. Shugaban dakarun ya dubi Ramlatu Siyam cikin tsananin mamaki ce, haba ya shugabata, saboda me zaki hana na hallaka su alhalin sun kasance manyan abokan gaba waɗanda suka zo domin su sace ki, su raba ki da mahaifinki, kuma su raba ki da wannan daula da kike ciki wacce babu inda zaki samu irin ta a wannan duniya. Sa'ad da shugaban dakarun ya zo na a zancensa, sai ga Gimbiyar Miltisiyam ta sunkuyar da kanta ƙasa ta shiru. Nan take idanunta suka ciko da ƙwalla har hawa ya zubo mata. Sannan ta ɗago kanta ta ce, ai tuni na rabu da mahaifina domin ba zai taɓa dawowa ba. Ta ranar da ya bar gida na san cewa mun yi bankwanan ƙarshe, ba za mu sake saduwa ba har abada. Hakika lokaci da zan bar ku domin na je na fuskanci rayuwata ta gaba, domin ita ce ƙaddarata, tabbataccen al'amarin da ba zai shafi ba. Daga yau gaba ɗayan hadiman da ke cikin wannan gida kun samu 'yancin kanku. Kowannen ku na da damar tafiya inda ya so a cikin wannan duniya domin ya fara sabuwar rayuwa. Tabbas wannan masarauta sai dai a tuna da ita a tarihi, amma ta ruguje kenan. Idan kun so za ku iya naɗa sabon sarki daga cikinku wanda zai ci gaba da jagorantar ku. Ko da gama faɗin haka sai Ramlatusiyam ta sa aka shiga yi wa Rahila da aljani Marafil da wasu magani domin a ceto rayuwarsu.
A daidai wannan lokaci ne Sarki Lafaru ya fito daga cikin kunna aljani Maraful da Wus. Ko da ya arba da miliyoyin gawarwakin da ke cikin falon kuma ya ga Gimbiya Ramlatu Siyam tsaye a gabansa. Ga su Maraful da Wus a kwance cikin mugun yanayi mai kama da suma ko mutuwa. Sai ya firgita ainihin ya yunkura zai koma cikin kunna aljani Maraful da Wus. Tarab sai Gimbiya Ramlatu Siyam ta cafo hannunsa tana mai masa murmushi ta ce, "Haba ya kai mijina na gobe, tsoron me kuma za ka ji alhalin komai ya zo ƙarshe, burinka na dab da cika." Ko da jin wannan batu sai Sarki Lafaru ya yanke jiki ya gangaro daga kan aljani Maraful da wasu asume saboda tsananin mamaki da farin ciki. Bai farfado ba sai bayan sa'a 3. Yana farfaduwa ya ga aljani Maraful da wasu zaune dab da shi yana ta faman share kuka. Ba komai ne ya sa Maraful da wasu yin wannan kuka ba face ganin Rahila a cikin mugun yanayi, saboda likitoci sun taru a kanta sun yi iyayensu, amma har a sannan tana numfashi sama-sama. So kansu likitocin gwiwoyinsu sun yi sanyi sun sallama cewar abu ne mawuyaci ta nisan kwana ko da ku ta rayu. Maraful da Wuz ya ci gaba da rusa kuka kamar ba zai daina ba, saboda ya san cewa idan Rahila ta mutu shikenan ba zai ga wasiyar masoyiyarsa ba, marigayiya Gimbiya Rashimin. Babban abin baƙin cikin ma shine Rahila bata iya koda buɗe bakinta ba, balle ta magana ta gaya masa inda ta ɓoye wannan wasiya ta masoyiyarsa. Bayan Maraful da Wuz ya daɗe yana kuka, sai Gimbiya Ramlatusiyam da Sarki Lafaru suka kama da tsananin tausayinsa suka shiga rarrashinsa. Har Ramlatusiyam tana kwantar masa da hankali tana cewa ya ƙara haƙuri, babu mamaki nan da wani lokaci ta iya buɗe bakinta har ta magana. Cikin alamun kare zuci aljani Maraful da Wuz ya share hawayen idanunsa, ya dubi Gimbiya Ramlatusiyam ya ce, "Ya ke wannan 'yar sarki, ki sani cewa ni kam na cire rai da rayuwar Rahila, don haka rayuwa ta ba ta da wani sauran amfani a doron ƙasa. Ki sani cewa na yi matuƙar mamaki da kika hana a kashe mu. Shin za ki iya gaya mana dalilin da ya sa kika hana a kashe mu har kika sa aka ceto rayuwar mu? Wannan ita ce kaɗai alfarmar da nake nema a wajenki kafin ne sallama da wannan duniya." Lokacin da Gimbiya Ramlatusiyam ta ji wannan tambaya daga bakin aljani Maraful da Wuz, sai hawa ya zubo mata ta ce, "Ya kai sarkin sadaukan aljanu, ni a rayuwata tun ina yarinya karama duk abin da zai same ni sai an nuna min shi a mafarkina, kuma duk mafarkin da na yi sai ya tabbata a gaske. Fiye da shekaru 5 baya da suka shuɗe na gani a cikin mafarkina cewar daular mulkin mahaifina za ta rushe kuma zai bar gida don tafiya neman wani mashi da ake kira Galilul Haras. Idan ya tafi neman wannan mashi ba zai dawo ba, can zai mutu wajen fafatawa da wanda ke riƙe da mashi. Ba wani ba ne ke riƙe da wannan mashi ba face abokin tafiyar ku wanda ya yaudare ku ya jefa rayuwarku a cikin tsaka mai wuya, kunci da bakin ciki mara tikewa, wato Boka Muzaffar. Ku duba ya zuwa jikin wancan bango, yanzu zan nuna muku abin da ya wakana." Ko da gama faɗa haka sai Ramlatusiyam ta nuni da hannunta zuwa ga jikin bangon falon wanda ke kudu. Nan take suka ga Boka Muzaffar a cikin ɗakin halwar tsawonsa ya duƙufa yana ta nazari. Kwatsam ba zato ba tsammani sai suka ga Sarki Nashimir ya duro cikin ɗakin daga sama kamar haske. Kai tsaye Nashimir ya durfafa inda Boka Muzaffar ya jingine mashin Galilul Haras da nufin ya ɗauka. Har ya kai hannunsa zuwa kan mashin zai ɗauka kenan, sai ya ji an daki fuskarsa. Ya tsalle sama ya gwari da bangon ɗakin ya faɗo ƙasa. Cikin hanzari ya miƙe tsaye zumbur, yana mai zare takobinsa sai ya arba da Boka Muzaffar tsaye a gabansa, shi ma ya zare nasa takobin. Muzaffar ya dubi Nashimir a fusace, sannan ya daka masa tsawa ya ce, "Kai tsohon azzalimi, kai sani cewa yau shekaru 35 kenan ina gwagwarmaya akan na mallaki wannan mashin, ban same shi ba sai yanzu. Kai kuma ka daɗe kana neman sa, kuma ka kasa zuwa kogon Darlik na ka ɗauko shi. Yanzu da na gama shan wahala ta, shine kai kuma kake son ka same shi a banza. To ƙaryarka ta sha ƙarya ya kai Nashmir. Ina tabbatar maka da cewa ka kawo kanka gidan ajali, sai dai gawarka ta fita daga nan." Sa'ad da Muzaffar ya zo na zancensa sai Sarki Nashmir ya taƙarƙare ya bushe da mahaukaciyar dariya. Sannan ya murtuke fuskarsa kamar an aiko masa da saƙon mutuwa ya ce, Aiko idan har ban samu nasarar raba ka da wannan mashi ba, sai dai a ɗauki gawa guda biyu ni da kai. Babu wanda zai fita daga cikin wannan ɗaki a raye. Kafin Nashmir ya gama rufe bakinsa, Tinubu kama Zafar ya afka masa, sun kacame da bala'in yaƙi. Suka wanzu suna masu kai wa junansu sara da suka cikin tsananin zafin nama, juriya da bajinta. Sai da Muzaffar da Nashmir suka shafe kwana 3 suna wannan masifaffen yaƙi, ya zama na cewa kowannensu ya yi amfani da dukkan ƙarfin sihirinsa da ƙarfin dantsansa, amma aka rasa wanda zai samu nasarar kashe wani. A ƙarshe suka yi wa juna fata-fata har ya zama na cewa ko ina na jikinsu raunuka ne da ƙuna. Lokaci guda suka yanke jiki suka faɗi ƙasa matattu, ɗayansu bai sake shura ba. Faruwa hakan ke da wuya sai ga wani haske ya bayyana cikin ɗakin. Nan take hasken ya rikide ya zama Charles. Charles ta je inda aka jingine mashin Galil Haras, ta ɗauki mashin ta ɗaga shi sama, sai ta ƙyalƙyale da dariyar farin ciki ta ce, na tsinci dami a kala, tabbas yanzu na zama sarauniyar sadaukai ta duniya. Da sannu zan ɗauki gagarumar fansa akan babban maƙina sarki Lafaru, sannan na mallaki wannan duniya gaba ɗayanta. Da wannan mashi a hannuna babu wani sadauki ko matsafi da zai gagare ni, babu wani wuri da zai mun wuya zuwa. Komai yawan rundunar mayaka sai na tarwatsa su, komai nisan tafiya sai na keta ta. Gama faɗin hakan ke da wuya sai ta shafi wani ɓangare na jikin mashin na Galilul Haras. Nan take ita da mashin suka zama wani irin gagarumin haske, suka cilla sama ta cikin rufin ɗakin. Kafin kiftawa idanu sun kula cikin gajimare sun ɓace ɓat. Ko da gama ganin wannan al'amari sai Gimbiya Multisam ta fashe da matsanancin kuka. Tana mai duban sa aljani Marafil da wasu ta ce, kun ga yadda ƙarshen mahaifina ya kasance. Shi yasa na gaya muku cewa ba zan sake saduwa da shi ba. Lokacin da sarki Lafaru ya ga wannan al'amari sai hankalinsa ya dugunzuma ainin. Ya dubi Ramlatu Siyam cikin tsananin tsoro ya ce, yanzu ta ya zan tsira daga sharrin Charles tun da gashi ta mallaki mashin Galil Haras? Wannan yana nufin kenan za mu iya faɗa hannunta a koyaushe. Ta ci gaba da tsaro na har zuwa lokacin da za ta cika burinta a kaina. Ko da akwai na aure mun haifi yadda za ta kare ni. Ko da jin wannan batu sai Ramlatu Siyam ta murmushi ta ce, ba haka ba ne, akwai inda za mu je mu yi rayuwa. Babu abin da zai same mu daga yanzu har zuwa tsawon shekaru 18. A sannan ne Shaddadu ɗan Charles ya cika shekaru 21 a duniya, kuma mahaifiyarsa ta mallaka masa mashin Galilul Haras. A sannan ne zai ba zama farauta ta a cikin duniya. A sannan ne kuma 'yarmu za ta cika shekaru 18 a duniya, ta zama gagarumar basadaukiya kuma mayaƙiya wacce za ta kare ka daga sharrin Shaddadu. Amma fa ka sani cewa duk ranar da Shaddadu ya arba da kai, babu 'yarmu a kusa, taka ta kare. Dan sai Shaddadu ya kama ka ya tafi da kai zuwa ga mahaifiyarsa. Ma'ana sai ya kai ka har can birnin Kufa ya wulaƙanta ka sannan ya maka kisan gilla. Yayin da Ramlatu Siyam ta zo na zancenta sai hankalin sarki Lafari ya ƙara dugunzuma ainin fiye da koyaushe. Ya dubi Gimbiya cikin tsananin damuwa ya ce, ashe dai tashin hankali da rashin kwanciyar hankali bai ƙare min ba. Yanzu ta ya zan magance wannan fargaba? Ko da jin wannan tambaya sai Ramlatu Siyam ta ajiye zuciya sannan ta ce, hanya ɗaya ce maganin wannan fargaba. Sai dai ita ma 'yar tamu ta fita farautar Shaddadu kamar yadda shi ma zai fito farautar ka. Ta raba shi da mashin Galil Haras ta hanyar yaudara ba ta hanyar ƙarfi ba. Da zarar ta raba shi da wannan mashi shikenan ta kare lagonsa. Ba zai taɓa samun damar kama ka ba balle iya halaka ka. Lokacin da Ramlatu Siyam ta zo daidai na azancenta, sai suka ji Rahila ta turnike da tari har tana aman jini. Al'amarin da ya ƙara dugunzuma hankalin aljani Marafil da wasu kenan. Ya zo kanta ya cicciɓe ta ya tashe ta zaune yana mai zub da hawaye. Bai san sa'ad da ya kama sambatu ba yana cewa, ya ke Rahila, shin kin manta da alƙawarin da ke tsakaninmu ne? Gashi na taimake ki na biya miki buƙatarki. Idan kika mutu a yanzu baki min adalci ba. Ki gaya min inda kika ɓoye wasiyar masoyiyata kafin ki tafi. Gaba faɗin hakan ke da wuya sai suka ga Rahila ta buɗe idanunta da kyar a hankali, sannan ta buɗe bakinta yana karkarwa domin ta magana, amma sai ta kasa. Ko daga nan haka sai Ramlatu Siyam ta kwala wani likitan ta kira ya rogo Ya zo ya ba Rahila wani magani. Tana gama haɗe ruwan maganin sai bacci ya ɗauke ta. A sannan ne likitan ya ajiye zuciya ya miƙa Ramlatu Siyam kwalban maganin ya ce, dole ne a rinka baiwa Rahila wannan magani bayan kowace sa'a 3, in ba haka ba kuwa za ta ci gaba da aman jini wanda zai iya zama sanadin ajalinta. Kuma ɗigo ɗaya na maganin za a dinga ɗasa a cikin bakinta. Idan aka ba ta sama da ɗigo ɗaya shi ma zai iya mata illa. Nan take Ramlatu Siyam ta dubi Sarki Lafaru da Marafil da Wuz ta ce, yanzu sai ku tashi mu yi shiri mu bar wannan birni na Hindu, domin idan muka ci gaba da zama a nan, nan da tsawon kwana ɗaya rak Charles za ta gano inda muke, ta zo a cikin daƙiƙo kaɗan ta halaka mu ta kama Lafaru ta tafi da shi. Ko daga faɗin hakan sai Marafil da Wuz ya ce, to yanzu ina ne inda za mu je mu jinyar Rahila ta warke ta cika mu alƙawari na, kuma ke da Lafaru ku auren ku? Ramlatu Siyam ta ce babu inda za mu je mu tsira face wani daji da ake kira Rauful Mausur. Shi dai wannan daji na Rauful Mausur yana tsakanin birnin Kisra da birnin Istanbul. In dai akwai sihirin tsafi a jikin mutum bai sai shiga cikin dajin Rauful Masnur ba, face ya zama gawa. Saboda haka a nan ne kaɗai za mu iya zama mai rayuwar mu a cikin kwanciyar hankali. Fata na shine Rahila ta samu lafiyar da za ta iya buɗe baki ta gaya mai yadda wasiyar masoyiyarka take kafin rai halinsa. Ko daga faɗin hakan sai Ramlatu Sam ta miƙe tsaye ta sa aka ɗebo musu kayayyaki da guzuri ana ɗora akan aljani Marafil da wasu. A wannan lokaci ne Marafil da wasu ya faɗa cikin kogin tunani, yana mai cewa a ransa, inda ina da tabbacin cewa Rahila ba za ta samu lafiyar da za ta iya min magana ba, da tabbas yanzu zan kashe kaina na huta da baƙin cikin rayuwar duniya, domin ban ga amfanin rayuwar ta ba. Yana cikin wannan tunani ne aka gama shirye-shiryen tafiya. Ko da Ramlatu Sam ta zo yin bankwana da jama'arta sai ta fashe da kuka, su ma suka fashe da kukan saboda shaƙuwa. A lokacin da Ramlatu Sam ta tuno da mahaifinta Sarki Nashmir, kuma ta tuno da irin tsananin ƙaunar da ya nuna mata gami da gata, sai ta je gaban wani gunkinsa da aka sassaƙa mai matuƙar kama da shi wanda ke tsaye a tsakiyar falanta, ta rungume gunkin ta sake fashewa da matsanancin kuka. Da ƙyar da su goshi Sarki Lafaro ya ɓamɓare Ramlatu Sam daga jikin gunkin, sannan ya ja ta suka je suka hau kan Marafil da wasu suka zauna. Dama an shimfiɗe Rahila akan Marafil da wasu a gefe ɗaya, kuma an lulluɓe jikinta duka da mayafi, fuskarta ce kaɗai a buɗe. Nan take aljani Marafil da wasu ya buɗe fuka-fukansa ya tashi sama a hankali. Ramlatu Sam tana ɗaga jama'ar ta hannu, su ma suna ɗaga mata, kowa na zub da hawaye, har Marafil da wasu ya kule a cikin sararin samaniya. Ma sauraron mu, a nan za mu sa aya cikin wannan filin da muke karanto muku littafin nan mazan jiya na uku, wallafar Abdulaziz Sani Madakin Gini. Muhammad Umar kai gama da na karanto nake muku sallama, ku huta lafiya.